Idan kin haihu, ke yar halakci, dan Allah ki kira sunana, sai mun yi mutuwan kwasko.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a yanzu ne ake tsaka da tattauna batun rigimar Sadiya Haruna da Teemah Makamashi, fitacce jaruma masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano. Bayan wannan abin ya lafa, sai kuma a yau muka sake wayar gari da wata bidiyon jaruma Sadiya Haruna, inda ta wallafa take cewa Teemah Makamashi ta bani haƙuri, ta kuma danganta wannan abin da sharrin shedan ne. Mu kara da cewa ta goge dukkanin bidiyon da ta san ta yi wa wannan babban da suka yi fasikanci da shiya. Allah shi kyauta, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu saka muku bidiyon dan jin ta bakin su. Amma kafin mu je ga bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta mu, muna buƙatar ku danna subscribe. Kana sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shirye mu a kodayaushe. Ku yi like da comment, cin gyara ko ƙorafi. Ga bidiyon nan, sai ku kalla.
Ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna. Jama'a, ga magana da ɗumi sa. Tun fa ba a yi 24 hours ba, mara kunya ta zo ta ba da haƙuri, ta yi zawo da daddaren jiya ya fi a irga. Wai wallahi tallahi ba laifinta ba ne, sharrin shaidan ne. Shaidan na barci ana mishi sharri. Okay, fine, mun ji sharrin shaidan ne. Nobody is above mistake. We are learning every day by day. Yanzu dai ta inda muka gama da wannan mara kunya yar hau shine ta yi voice record, ta ba ma mutumin haƙuri, sannan ta ce mishi wallahi tallahi ta yi deleting, ta ma yi delete all a wayanta. Muka aje evidence ɗinta na record ɗin nan da ta yi, muna nan tare da shi, muka sa su a hard disk. Muka ce ko da bayan shekara 100 ne aka gan bidiyo nan ya fita, wallahi sai kin raina makanki wayo. Mutane da yawa za su yi mamaki, sai ya da me yasa ba za ku kai maganar nan gurin hukuma ba ko menene? Mama na, baba na, badala aka yi. Shi kan shi ma in ba dan ya gani am a very straightforward person ba, bai san ma wa zai kai kukan shi ba. Wallahi, I'm telling you people, ai tun da ita ma ba ta police ta zo ba, mu ma ba ta police muka zo ba. Sannan mu ba ma binta da sharri, ita take bin mu da sharri. Babban mutum ne dan Maiduguri, ta ya zai fara zuwan station a yi maganan nan? Amma dai yanzu mun aje evidence ɗin mu, ko da bayan shekara 100 ne bidiyon ya fita, my sister, za ki rena ma kanki wayo. Kuma daga yanzu shine final irin talk tsakanina ni da ke. Amma fa idan kika kuskura kika yi bidiyo kika ambace sunana Sayyada Sadiya Haruna, yarinya, za ki rena ma kanki wayo. Kin san kin mun da na ƙyale, amma yanzu ba zan ƙyale ba. Kuma ko yanzu ma baby ne yana stopping ina, yake cewa na fi ki ta ko ina, sannan sana'an gabana ma ya ishe ni. Amma yanzu wallahi yarinya kin yi kaɗan. Kamar yadda kika kira sunana a baya a case ɗin yan Hizba, ko ha kika kira ni Sadiya Haruna. To dan Allah yanzu idan kin haihu, idan ke yar halakce, idan kin cika ke yar tasha ce da gaskiya, ki kira sunana. Kada ki manta, a lockdown ina da voice record ɗinki sosai wanda muke tsakanina ni da ke, wanda kike ce min mu dinga zuwan runs, muna haɗa ma, muna yin bidiyo ma babban manyan mutane, bayan mun tafi mu je mu yi blackmailing ɗinsu mu samu kuɗi. A hakan ne sauran mutanen na kuma suna samun kuɗi. Na nuna miki ba zan iya ba, maganan gaskiya kenan. Farko na so kaman za a yi, amma daga ƙarshe na nuna miki ba zan iya ba. To ban rufe asirin kaina ba, balantani asirin wata shegiya banza fasika irin ki. Eh, ban rufe nawa ba tukuna, naki zan rufa? Mutum yadda take so ta gan bayana a yaushe, mutum da ita da bakinta ta gaya min, ta ce wai sun taba zuwan gurin malami sun kai sunana, wai ko da daidai da zanin ɗaurawa ko kar in samu. Ta yi roke ni, kuma a that time na yafe mata. Kuma ko yanzu da nake muku magana, magana ne ya kawo magana, amma wallahi ne ya na yafe mata, shi yasa na ci gaba. Duk kin manta da wayannan abubuwan nan. Abin da yasa nake gaya wayannan abubuwan nan, na san ke jaka ce, baki je makaranta ba, maybe kin manta. To kar ki manta, Sadiya Haruna na nan da abubuwanki da voice record ɗinki da mu'amalan da muka yi da ke a lockdown a Tahir Hotel. Kar ki manta akwai su. Ban rufe nawa ba, balantane na wata shashasha irin ki. Kada ki bari a baki labari, kada ki bari a baki labari. Ki kalla bidiyon nan da kanki, ki ma kanki faɗa. Mu mun riga da mun gama magana da ke, kuma mun riga da mun gama magana da shi. Wannan shine final video ɗina. Amma jama'a, kada ku manta, na gaya muku idan ta ambace sunana za mu yi mutuwan kwasko daga ni har ita. Na rantse miki da girman Allah, saboda kin zalunce ni matan nan. Abubuwan da kika min, wallahi Allah ne kaɗai zai saka min. Na barki da Ubangiji. Kuma duk abin da na faɗa a nan gurin, idan na miki sharri ne, Ubangiji Allah kada ya ban abin da nake so duniya da lahira. Ke waye da zan miki sharri?
Wannan shine last video ɗina akan maganan nan. Amma idan kin haihu ke yar halakci, dan Allah ki kira sunana, sai mun yi mutuwan kasko.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.